Assalamu alaikum 'yan uwa abota amfani da layin Smile Voice. Kamar yadda aka sani, Smile Voice ya samu matsala kwana 2, kuma yanzu sun gyara. Mun tattauna da su akan menene asalin matsalar da ya kasance har layuka yake aiki kusan sati 3 zuwa wata 1. Duk dai ma abocin amfani da layin Smile Voice ya san cewa an shafe kusan sati 2 zuwa 3, har ma abin da ya fi haka, layin Smile Voice bai daidaita ba kamar yadda yake da. Sun faɗa mana cewa Smile Voice ɗin kanshi mutane ne suka yi wa kamfanin yawa kenan, layukan waya. So server su, na'urar da take ba su service kenan, network, ita ce ta samu matsala saboda an yi mata yawa. Shi yasa suke so su faɗaɗa ta, shi yasa suka shiga wannan daɗewar da aka yi service ya ƙi daidaita. Kuma wannan an aka lura, service nasu da ba haka yake ba, daga baya sa haka ya fara haka, ya kawo ya ɗauke, kawo ya ɗauke. Sun ce sun ba da suka ga abun ya ɗauke gaba ɗaya, sai suka nemi aron service a wurin kamfanin MTN da su Airtel. Shine suka karɓi sabon ta aro kenan, take ɗan ɗaura network ɗinsu. Shi yasa network ɗin kwata-kwata ya ƙi kyau. Saɓanin mutane da yawa suna amfani da layin Smile Voice, ba ƙasashen Najeriya kaɗai ba, hatta ƙasashen Afirka. Akwai Afirka da suke amfani da layin Smile Voice, sannan kuma akwai Saudi, 'yan Oman da duk ƙasashe da yawa, har USA, UK, duk dai wanda suke da 'yan Najeriya da suke kira dole suna amfani da layin Smile Voice. To kun ga aiko ƙasashe da yawa ne. Shi yasa layin kwata-kwata ta ɗauke gaba ɗaya, ba a an rasa kanta gaba ɗayanta. To dalilin da yasa haka suke so su faɗaɗa da don ta ƙara girma da za ta ɗibi mutane da yawa su yi amfani da layin. To wannan shine dalili. Sannan kuma mun tattauna da su akan, sun ce yanzu ya zama dole sai kowa ya saka national identity card ɗinsa, in ba haka ba za a kulle layuka. Shine labari mara daɗin da nake so dama in faɗa muku, in faɗa wa kowa a jiya. Sun ce yanzu ya zama dole, ko da baka da layi, ko da baka da identity card, dan uwanka yana da shi a Najeriya, dole sai kai masa magana. Duk dai wanda ya san ni na buɗe masa layi, ya turo min hoton katin ɗan ƙasansa. Idan bai da shi, na san mutane da yawa ba su da shi, bari ma waɗanda ba su zaune a ƙasar Najeriya. Su tuntuɓi yan uwansu, ko na waye, ko na mace ko namiji, za a ɗora masa. Su tabbatar sun yi hoto a farin background national identity card, in dai har baya so a kulle masa layi. Idan dai har ya san ni na buɗe masa layi, ya turo min wannan identity card, national identity card ɗinsa, hotonsa da lambar da yake jikin ɗan ƙasar tasa da kuma passport. Yanzu a halin yanzu da ake ciki, layin Smile Voice ya fara aiki don service ɗinsu ya yi kyau, ya yi ƙarfi. Kamar yadda suka faɗa mana, za su ɗauki kwanaki ne suna aiki, kuma daman sun ce ranar Lahadi za su dawo. To tun jiya service ɗinsu ya daidaita, amma kuma wasu suka ce ba su da shi, wasu nasu bai zo ba. Duk wanda ya ga service ɗinsa bata zo ba, ya kashe wayarsa ya sake kunnawa. Idan ya yi trying ya ga baya shiga wayar, to alama ba kuɗi ne a ciki. Kawai ya saka kuɗi, he's good to go. Yanzu service ya daidaita. Duk wanda bai gane abin da na ce ba zai iya tuntuɓa ta ta lambar wayata. Zan ɗaura lambar wayata a screen na WhatsApp. Kawai mutum ya min WhatsApp, ba kira ba, WhatsApp kawai. Idan ka min WhatsApp zan maka bayani. Idan ka kira ni ba lallai ka same ni ba.